Kuskure sai ka tuba. Zuciya mugun nama ita ce take jan azaba. To ashe sama na da nisa, jifa dai ba za ya kai ba. Haƙuri maganin zaman duniya, ya ba za a yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawu, me nake gani ana? Kawu.
Wannan kaɗan kenan daga cikin shiri da kaidi kuma na mata. Sai ka ƙara haƙuri da haƙurƙuran da kake yi a baya. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, mahaƙurci mawadaci.
Shi yasa ba na yaban ɗan kuturu sai ya shekara gasa. Yanzu fa muka gama yabanta. Dama kai ba ku dama ba ku zaman lafiya amma ba mu sani ba.
Mata haka suke, haka suke. Ka yi haƙuri.
Ka ganta kamar mutuniyar kirki?
Haka suke.
Ashe ta shirya mana rashin mutunci.
Ba za ka taɓa fassara mace ba a lokaci guda. Ba za ka taɓa fassara mace ba.
A to ai gware auren. Wannan auren shine taimakon sa.
Allah sa auren da za ka yi.
Dakta, ka bar wannan magana kawai, ba mu ruwa mu sha.
Allah sa auren da za ka yi ya zama maka alkhairi ne a kansa.
Ba mu ruwa kawai mu sha. Amin. Gishiri! Gishiri kawo!
Ni na ɗauka ma irin azumin ɗin nan ne yayi yawa.
Gishiri ne! Gishiri! Shagiya!
Wallahi na ɗauka alimin ne. Don Allah kawo ku.
Gishiri wallahi kawai.
Sha'ibu, tashi mu bar gidan nan.
Mu bar gida ba ta da mutunci. Mu je.
Tashi mu bar gidan nan.
Sai ka ci gaba da abu.
Amina. Amina. Wannan wani irin rashin mutunci ne da rashin girmama na gaba da rashin sanin darajar iyaye. Yanzu a ce kawunnai na, ƴan uwan mahaifina su zo har wannan gidan da rashin mutunci da rashin sanin na muhimmancin na gaba. Ki rasa abin da zaki musu shine sai ki ba su shinkafa wacce baki dafa ta ba ɗanya, ki ɗauko ta da sai da tumatir da attaruhu da ɗanyen nama ki zuba musu a ciki, ki ce wasu ci. Sa'il nake haɗo ki haɗa musu har da ruwan gishiri, ruwan ma da zan sha kin zuba gishiri a ciki. Wannan wasu mugunta ce, wannan wani irin hankali ne, wannan wulaƙanci ne.
Ka kwanta da
Wace dan Allah dan annabi yake so ne? Me yake so ki madani? Hakusa nake so ki? Ko yake so ne?
Alhamdulillah, burina ya cika. Sun ɗanɗana abin da nake ji a cikin raina. Yanzu koyo kasuwa ya watsa 'yan koli ya ci riba. Banda su, su ba manya ba ne? In manyan ƙwarai ne, me yasa ba su settle ɗin mu zauna lafiya a cikin gida ba? Za su zo suna ce wallahi a yi haƙuri a zauna lafiya saboda auren nan kaza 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 kaza. In ƴarsu ne za musu kishiya za su zauna? In ƴarsu jira musu kishiya su zauna?
Lokacin da na aure ki, su waye suka shiga gaba suka je aka yi sabgar ɗaurin auren naki ba su ba ne?
Eh. To me ma na yi? Ai na mutunta su, na daraja su, na gaishe su a tsugune, na daraja su, na yi duk abin da ya kamata in yi. Ni mai aikin su ne zan musu girki? Mai aikin su ce ni? Ko su suke aure na? Kan da kake aure na sai na ga damar nake maka kirki, balle wansu wai su kawo ko? To bari in gaya maka, da sun samu sun ci tumatirin nan, suka haɗa da attarugun nan, da tattasan nan, suka sake ɗaura mata ɗanyen nama. Suka ci da wannan shinkafa na cikin su an ya kumbura, sai su ɗaura mishi da ruwan gishiri. Kaga na sa musu solution. Na ga musu magani. Duk ma na taimaka musu haɗa musu ruwan gishiri, da kuma farin ruwa na ba su fa. A cikin sai ya daɗa kumbura.
Kaga malam, ina sane duk abin da nake ina sane a cikin gidan nan, kai da ganin haske kuma da zaman lafiya a cikin gidan nan, har sai ran da ka ja bakin ka ce ka janye wannan zancen aure. Amma in da ka dinga min zancen aure, wallahi har duniya na ni kuma ba zan gaji ba. Allah ba zan gaji ba.
Na fahimci rashin mutunci na kai inta.
Ka kwantar da hankalinka, ka ja bakinka, ka shiru, ka yi gum, ka zauna. Ka ƙyale su su ji da abin da suke ji a falo, in kuma sun tafi mu je mu sa sakata mu daura inda muka tsaya. Wallahi.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa. Alhamdulillah, na yi daidai. Kai sai ni Amina. Wallahi ina jin daɗin kaina. Awa. Ake ce ni mai kwanciyar ɗaukar rai. Suna ta ce wallahi tana da kirki. Ko? Sun sa haƙora a baki ko? Wasu alazawa ko?
Mai ciniki shi ke da riba, mugun nufi shi ne uku ba.
Sun ga abin da suka gani.
Mai guziri ba za ya kuka ba in kai kuskure sai ka tuba. Zuciya mugun nama.
Maimuna,
Na'am malam.
fita zan yi fa.
To malam za ka fita?
Baba, dawo lafiya.
To baba, da lafiya.
Baba, dawo lafiya.
Allah ya sa.
Kuma na ga ka da har ka canja kaya, baka zo ka ga yadda kuka yi da masu neman auren Ruƙayya.
Haka ne ba. To a dama maganganun da muka da su ba wasu dogayen maganganu ba ne.
To ko yaya ne dai ai ya kamata a ɗan gayan in ji.
Gaskiya ne. Maimuna, mun gama magana da wakilan dokta. To abin da muka yanke ni da su, mun yanke za a yi bikin nan nan da wata ɗaya masu zuwa.
Wata ɗaya?
Eh, wata ɗaya.
Ai wata ɗaya uwa ya yi kaɗan ko malam?
To ni daman baki sani ba ne. Dukkanin abin da ake yawa, dukkanin abin da ake buƙata wajen bikin Rukayya babu abin da ban tanada ba. Abin da ya shafi kayan ɗakin ta, kayan da za ta sa, suturin da za a yi biki wanda kuka saba irin na anko, wani abubuwan da za a zo a dafa idan an zo ranar bikin, abin ma da za ta yi walima da shi ba fati ba, shi ma na tanada.
To masha Allah. To yayi. Ai shi kenan tun da hakan aka yi. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi malam.
Saboda haka, saboda yawa ana samun wata mishkila, uban 'ya'ya sai kaga 'ya'ya sun taso a gabansa sun kai jallin aure. To amma wai sai kiga ba zai tashi tanadin auren ba sai an ce an sa rana. Hausa suna cewa me ana dukan juji ne
Don a ji kukan gwazarma.
To Rukayya, an yi maganar bikinki an sa wata guda.
Gaskiya ne.
Shi ne na samu dama in yi amfani da wannan dama in maimaita miki irin abubuwan da na saba maimaita miki a baya. Kin ga ke ce yarinya ta farko wacce za mu aurar a gidan nan.
Gaskiya ne.
To wajibinki ne ki tsaya tsayin daka ki kare mutuncin gidan nan.
Gaskiya ina fata kina jin abin da mahaifinki yake gaya miki.
Ina ji.
Wajibinki ne ki kare kimar gidan nan, ki haska martabar gidan nan a idanun mutane. Idan kika toshe martabar gidan nan ta hanyar ki ɓangaren ɓata wa mijinki, shikenan ƙanwarki ma ba za ta auri ba sai da in sai da ita za mu yi a kasuwa.
Wannan haka ne.
Ki yi shiri da zaman aure da zaki. Zaman aure ba kamar zaman gaban iyaye ba ne. Musamman ma ke wanda zaki aura dokta yana da wata matar bayan ki. Ki yi mata biyayya, ki bi ta sau da ƙafa, kar ki yadda ki munana mata. Ki yi haƙuri in ta munana miki. Wata ran idan dokta ya fuskanci tana munana miki sai yi mata tsawa.
Wannan haka ne.
Ubangiji Allah ya miki albarka. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya. Ke ma Allah ya kawo naki.
Amin. Amin malam.
Insha Allah baba, ba zan baka kunya ba.
Amin.
So alhamdulillah.
Za mu sha biki.
Me kika ce?
Wai za su sha biki?
Eh, za a sha biki ban kin tana da kayan anko ba.
Abba zai saya mata.
Abbanta ya saya mata ko?
Eh, to Maimuna, ni zan tafi.
To mala, a da lafiya. Allah ya tsare.
Ba dawo
A da lafiya baba.
Allah ya tsare.
Amma Umma, ba ƙaramin daɗi na ji ba abin da Abba yake faɗa.
To. Daɗi ko?
Umma, ashe za mu sha biki?
Lalle yaran zamani. Daga kawai magana har za a sha, har da cewa za a sha biki. Ki da kuka yi sa'a ma ya ce ya gama komai da komai, ni nan gabana ina bugun tara tara. Allah ka shirya mana. Zulai, tashi ki ɗauki shinkafan nan ki wanke ki je ki zuba mana. A zo a ci kafin a zo a fara a ragargajiwai.
Yaya, ni ko wannan abin ya dame ni. Na je na yi wanka zan tafi kasuwa, na ga ba zan iya jure wannan wulakanci da matan ta mana ba. Wallahi ba zan iya bari ba. Idan za ka ɗauki mataki ka ɗauka, an ba za ka ɗauka ba to ka gaya wa yaya. Ina ganin idan magana ta je wajensa ina ganin komai zai zama daidai. Ban taɓa ganin wulakanci irin wannan abin ba.
Alai Shaibu, wallahi wallahi tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa ga wulakancin ƴa mace kamar matar da ta Kabir ba. Ka duba yadda ta zuba mana ɗanyen nama kaman kannuka. Ka duba tattasai da tumatir kamar gonar, wato kamar irin gonar tirani ɗin nan. Ka duba ɗanyen shinkafa kaman akura, kaman kuraye, saboda Allah. To billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai matar da takabir ce, ku bar min ita a hannuna. Na san yadda zan juya ta. In dai matar da takabir ce, kakka da mu.
Yaya, bari in gaya maka wata magana. Shi kanshi daktan da kake gani ta mai da shi tamkar ɗanta. Ta ina za ka je kai mata magana? Kana ganin yadda yake sussun da kai a gaban ta fa. Ko baka gani ba ne?
Haka ne.
Amma kuma kake wannan maganar?
Amma kai haƙuri. Kai dai kasuwa za ka.
To wallahi ba zan bar wannan abun ba.
Ka ƙyale ni da ita. Na san yadda zan juya ta. Ka bar min komai a nuna.
Kana bani dariya yaya. Shikenan. Na bar ma komai. Ka juya ta yadda kake so. Zan tafi kasuwa.
Kai dai abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka je kasuwarka.
Kar ka raga mata.
Kar ka damu. Kar ka damu.
Ni da na tafi kasuwa.
Je ka Allah shehu.
Sai na dawo.
Allah ba da sa'a. Allah taimaka. Matar da ka takabir? Baki san
Abokina. To ka ji abin da ya faru tsakanina da ita a yau. Don haka menene shawararka akan wannan al'amarin?
Wa me yasa Amina ba za ta daina duk wa'annan abubuwan da take ba? Ko ba ta san cewar ita ba yarinya ba ce?
Ni kaina abun mamaki ke bani, daure min kai yake.
Eh? To gaskiya abin ya yi yawa wallahi. Amma abin da nake so da kai a nan shine ka fito mata a mutum, ka gaya mata, ka ce mata ta san fa ita matarka ce kuma aljannata tana ƙarƙashin ƙafarka. Bai kamata ta dinga ma irin wa'annan abubuwan da take maka ba. Amma a ce matsalar yau daban, na gobe daban, na jibi daban, wannan wace irin rayuwa ce haka? Wallahi duk ta sa ni sha'awar ƙara aure ta fita daga zuciyata gabaki ɗaya wallahi. Haba, sai ka ce ita kaɗai ce a kanta aka fara yin kishi?
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mutumina.
Na gajiya gidan da sauƙi alhamdulillah.
Ya mai jikin kuma? Da sauƙi ko?
Alhamdulillah, ka ce in dawo ƙarfe 4 ba.
Ya gida, ya abubuwa. Har ka zo kenan. Eh, ka je ka samu baba na ban mai sako. Eh? Ko ba ita ce ne ka gaya min a kwanakin baya ba yadda ko kara ka ajiye haka kake da ka same shi ba?
Wallahi tallahi. Al'amura sun lalace.
Har da nake ɗaukaka namijin duniya.
Kai dai barka.
To yanzu ya kake so a yi?
Dr. Sani.
Kabir.
Ka san me nake so da kai?
A'a.
Wani taimako ɗaya nake so kai. Idan zai yiwu. Tunda na ga you are not much committed. Me zai hana ba za mu tafi da kai gidana ba? Yanzu. Mu je, ba mamaki ka san yanayin mata. Idan muka je da kai ta san how intimate friends we are. Zai iya sawa yanayin magana da za ka yi da ita ta ɗan samu ta samu sa'ida, ta saukar da hankalinta, ta rage yin wasu abubuwa da bai kamata ba. Idan har hakan za ta yi, ni zan ji daɗin haka.
Gidanka ni Kabir?
Yes.
Wato ba na son zuwa gidanka ba ne.
Ba na so ta dinga zargi na a matsayin wanda yake sa ka ƙara aure. Ka gani? Kar ta zo ta ce za ta ci min mutunci a banza ban san wani abu ba. Gaskiya shine dalilina.
Saboda in mun je din kaga kana da yanayin maganganun da zaka iya mata wanda zaka iya kiran hankalinta ta aminta da magana.
Ba problem. Amma yanzu kafin mu je gidanka ina so ka ɗan raka ni wani waje, akwai abin da zan yi.
No problem. Ba matsala, mu je. Kabir.
Dakta.
Kaga tana son. Dan haka abin da nake so da kai, idan Amina ta sauko, kai ka san irin bayanan da za ka yi mata na jan hankali da nasiha da kuma fahimtar cewa ta san zaman aure take yi, ta san cewa miji yana sama da mata. Saboda matsalar shi duk abin da nake gaya mata ni ba na so saurin ɗaukan hukunci ne a kai, ina danna zuciyata.
A'a, a'a Dakta. Kamar yadda ka ɗauko haƙurinka da farko, ka ci gaba da haƙuri. Insha Allahu zan yi mata bayani wanda ya kamata a musulunce ma, abubuwan da ya kamata ta dinga yi wa mijinta da abubuwan da ba su kamata ba. Domin kai ne siraɗinta. Yauwa, ta san in ta ci gaba da yi maka abubuwan da take maka to akwai matsala har a wajen Ubangiji. Kuma ba za mu so a ce ta kasance cikin irin wa'annan matan ba. Abin da muke so shine ta gyaru, ta san abubuwan da ya kamata da abin da bai kamata ba.
Gaskiya.
Yauwa, in Allah ya yarda in ta fito ni zan yi ƙoƙari in nuna mata hanya, in nuna mata abin da take yi ba daidai ba ne. Kuma in Allah ya yarda na san za ta ɗauka. Tunda naka tana da fahimta. Eh, amma maganar ka ce wai za ka ɗau wani hukunci ko wani a'a, haba da Allah, haba Dakta. Ai ban san ka da haka ba.
Kai ka san irin maganganun da za ka yi mata wanda za ka ja hankalinta.
In Allah ya yarda.
Tunda ta san matsayinka a gona kuma ta san zamantakewar rayuwar da muke da kai, ta san kuma wajen aikin mu ɗaya.
Haka ne.
Ta san kuma akwai kyakkyawar dangantakar alaƙa na zumunci da amana tsakanin da kai.
Haka ne.
So, bara in kira ta.
Ka kira ta.
Sweetheart. Sweetheart. Darling. Sarauniyar mata. To ga dakta ya zo yana jiran ki tun da zuba ki sako ba, ya kamata ki sako mana.
Na'am darling.
Amina?
Sannu dai malam.
Yawwa sannu. Ya gida?
Okay. Lafiya ƙalau. Kai ne babban munafiki da aka turo ka saboda kamun wa'azi ko?
Ya.
Ko ba kai ba ne ba?
A ba wa'azi ba ne dai, na zo in nuna miki yadda.
A nace kai ne annabi da aka turo ka mun wa'azi? To fara da wannan. Sannan idan ka je gidanka ka yi wa'azin. Ka gane ko? Ba dai a nan ba.
Amina.
Bari in ga maka, ka gane nake wanke ka? Amina! Wanke zancen auren.
Me haka?
Kai, rufe min baki. Wallahi ba zai yiwu ba. Ban gane me haka ba.
Wannan ne wulaƙanci ne Amina. Wannan ne wulaƙanci ne ba.
Ba shi ne annabi da yake zuga kai aure ba?
Aboki nawa nake wannan rashin mutuncin?
Cool down, cool down my friend.
Ware kuwa Ammar.
A'a ya isa, ya isa, ya
Amina.
Ammar, Ammar.
isa, ya isa, ya isa, kar ka damu, ka ƙyale ta.
No, ai abin ya a'a.
Ya isa, ya isa, ban isa da kai ba?
Enough is enough.
Ya isa, ka ƙyale ta.
Haba dakta.
Kawai dai ka kawo min, ka kawo min ruwa in wanke.
Haba dakta Sani. Wannan wulaƙanci ne.
Dan Allah ka bar maganar nan, ba dai ni aka yi wa ba. Ka kawo min ruwa waje kawai in wanke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidan nawa? Ban da iko da gidana? Don wanda na kawo sai an wulaƙanta shi?
A'a kar ka damu, kar ka damu fa. Wannan ne har ka tuna min da wani patient ɗina Na taɓa dubawa. Muna haka da shi, mari ma ya sa ya kwaɗa mu. Mutum ya sai. Amma dai kai
Allah! Ba wani wani ce wannan
Na ruwanka da ni.
Ina takalma na? Kabir, gidanka akwai matsala wallahi. Ina ba ka ga inda na aje takalma na ba? Ka ga agogona nan ba za ta iya towa da fetur nan gaba. Akwai agogona da takalmina.
Kai cona, kai cona, kai cona, kai cona. Mai ciniki shi ke da riba, mugun nufi shi ne uku ba. Mai guziri ba za ya kuka ba, in kai kuskure sai ka tuba. Zuciya mugun nama ita ce take jan azaba. To ashe sama na da nisa ji.
Dakta, Dr.
Ah, Dakta, ka zo kuma gashi zan fita.
Mamman. Wallahi tallahi ai cewa ne dole in biyo ka. I'm very very sorry for what happened to you in my house. Ina baka haƙuri akan abin da ya faru da kai a gidana. Ban ji daɗi ba wallahi. Dalilin haka ne yasa na ci dole sai na zo na same ka har pharmacy ɗinka. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi I was not happy.
Karka damu.
I'm very sorry dan Allah.
Karka damu.
Ba daɗi, ban ji daɗi ba wallahi.
Ai na yi expecting fiye da haka ma.
Gaskiya ne.
Karka damu, kar ka ɗau wannan a matsayin komai.
To amma ita Amina ai ya kamata ta san kai waye a gona, tunda ta san kai abokina ne kuma very good intimate friend of mine. Ta san duk al'amuran mu tare muke. Ta san kuma rayuwar mu kusan mun taso tare ne, kuma ta san at the same time office ɗin mu ɗaya, aikin mu ɗaya, duk abin da muka karanta doctor likitoci ne. Kuma ta san sana'ar mu ɗaya ce. Kuma idan na ɗauko ta, na ɗauko ka na kawo ka gidana, menene ɓatancin da ba za ta tsaya ta saurare ka ba ko kuma ta ji maganar ka? Ni ban ji daɗin abin da ta yi maka ba gaskiya, har ga Allah ba zan ɓoye maka ba.
Ba problem fa, ba problem. Sai dai akwai abu ɗaya da nake so in gaya maka akan Amina. Gaskiya kishinta yayi yawa. Kishinta yayi yawa domin Amina babu abin da ba za ta iya yi akan kishinka ba. Kuma ina so ka san da sani, ka sani cewa Amina za ta iya kashe mutum a kanka.
Gaskiya ne.
Za ta iya kashe mutum a kanka.
Gaskiya ne.
Eh, kuma baka tunanin cewar idan ka yo amaryar nan ka fita ka bar su tare da Amina, me zai faru? Me zai faru? Babu abin da ba zai iya faruwa ba.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka ya kamata ka ja mata kunne. Ka ja mata kunne ta san me take yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, kullum baka da kwanciyar hankali.
Kuma kaga wannan sai yanda Allah yi in haka ne kaga ku dole in ɗauki mataki mai ƙarfi akai. Ba daɗi.
Haba dakto, ka manta mace ne?
I'm not happy.
Ka manta mace ne?
Gaskiya ne.
Babu abin da ba za ta iya yi ba akan kishi. Ni fa abokinka ne kawai. To ka sani ɗan uwanka na jini ma in dai zai shiga wannan al'amarin za ta yi masa fiye da yadda ta yi.
Of course. Don haka ni a tunanina dama yanzu zan je office ne, akwai wasu items da zan ɗauko. Idan Allah ya kai mu gobe, akwai wata very good intimate friend of her, ana ce mata Maryam. Zan same ta in gaya mata duk al'amuran da suke faruwa, tun na ga suna da ƙwaƙƙwaran rafo. Su gaya mata da abubuwan da yake faruwa akan dan Allah dan Annabi. Kada ta ji da wai ta je ta ba ta shawara akan irin yanayin rayuwar da take muke zama da ita akwai matsala.
Amma a tunanina dakta, kana ganin akwai wadda Amina za ta iya saurara akan wannan batun?
To, na ga dai kaga wata ce kuma suna ƙoƙarin dangantakar alaƙa, ba mamaki ta aminta da ita, kuma ka san shi akan gwada abu. Ya ci ne.
To amma ka kwana da shiri, domin in har ta je wajen Amina, to ka san za ta biyo ka asibiti.